Sheikh Malam Bakar Giro Argungu.
Yau.
A yau inda za mu tattauna da shi.
Yau Alhamis.
Yau Alhamis da misalin ƙarfe 5 da minti.
Yau Alhamis 18 ga watan 8 shekara ta 2022.
To ga wata malam, ganin cewa malam, a yau an waye safiya an yi yawo da wani shafi naka wanda ya zama mutane sun yi maganganu a kai.
Gaskiya.
Da haka, to malam, me zaka ce dangance da ganin wannan abin ya faru?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda kuka sani, gaggawa ne kawai, amma lokacin mutuwa yana zuwa. Gaggawa ne, wala Allah kuma Allah yana ce a Suratul Nur: "La tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairul lakum." Kar ku yi zaton ya zama sharri gare ku, amma dai alkhairi ne. Don haka an tunatar da ni cewa fa ina mutuwa fa komi ta daɗe. Saboda haka dai ina ba ku haƙuri a matsayin ku na 'yan jarida da masoya da sauran al'umma da aka wahal da su da waɗanda aka tada hankalinsu a ƙasa gaba ɗaya da waje. Muna ba kowa haƙuri, mun gode ma Allah, kuma har yanzu dai ina da rayuwa, kuma ba ma kwance nake asibiti ba. Kamar yadda kuka gani, ina cikin ɗalibai, ana ta daura baƙi, ga 'yan Ghana, ga Zamfara, ga Sokoto, ga Kebbi, babu zama babu tsaye. Ina haka ne sai wannan labari ya kawo mini. Don haka ba da wata matsala, ina gode ma Allah. Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma ina ba mutane haƙuri waɗanda an wahal da su, an tada hankalinsu. Allah ya sa shi ya zama alkhairi. Assalamu alaikum.
Malam, a ƙarshe menene kiran ka ga al'ummar Najeriya domin ganin cewa siyasa na karatuwa domin kama zama lafiya da kuma al'umma?
Gaskiya babban abin da dai Allah ya bi mu bashi a kai Najeriya shine godiya. Kamar yadda kuka sani, ni mutum ne mai tahiya ƙasashen duniya gaba ɗaya gwargwadon hali. Na san yadda Najeriya take, na san yadda waje suke gwargwado. Na farko muna buƙatar gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya yi mana ni'imomi, amma mutum bai ganewa sai ya fita Najeriya. Na biyu kuma ina kira ga 'yan uwa cewa su mai da hankali wurin addu'a. Mun sani ana cikin damuwa, amma ko menene damuwar bawa, Ubangiji yake mayan ma ita. So a mai da hankali wurin addu'a kuma a yi haƙuri da juna. Game da siyasa kuma da attahe, ga gaskiyar magana muna roƙo kada a wargaza mana ƙasa, kada a mai da abin wani ƙabilanci ko wani abu na ɓangaranci ya zama dalilin raunana mana ƙasa. Maimakon haka mu haɗa kai mu yi addu'a, mu so junanmu, wanda duk Allah ya ba shugabancin Najeriya mu roha mishi ya yi shi gwargwadon hali. Allah kuma ya kawo ma ƙasanmu zaman lahiya. So muna ƙara kira ga immigration da custom da jami'an tsaro da police da soja da kowa da ma duk 'yan ƙasa gaba ɗaya, don Allah ta yi tsaye a bododi da tituna, duk masu shigowa da makamai, wanda duk ya ga ana shigowa da makamai, don girman Allah ya taimaka ya ba da wannan sirri, domin yana cikin abin da yake sa a wargaza mana ƙasa gaba ɗaya. Don haka don Allah a taimaka, duk wanda duk ya taimaka ya taimaki addini, ya taimaki kanshi, ya taimaki ƙasa, ya yi saving, ya ceto zuka abin nan jinan nan mutane. Muna fata Allah shi ba mu ikon tunawa da Najeriya, ƙasar mu ce, mu yi mata addu'a kamar yadda musulunci ya umarce mu. Allah ya zaunar da mu lafiya.
A taƙaice dai malam na lafiya lau yanzu insha Allah.
Yanzu dai da ka gani ka ga alama, ba da wata alama ta rashin lafiya.
To malam, da ƙarshe yanzu waɗanda sun ka rubuta abin nan kafafen yaɗa labarai, mi za ka yi tsokaci game da su?
Don Allah ku yahe masu kuma ku yi haƙuri.
Shikenan, alhamdulillah.
Ku yahe masu, ku yi haƙuri, domin ai wasu sun bibiya za su yi ƙaransu, sai suka gano cewa wani ya ba su labari, sai suka yi saurin turawa ba tare da sun bincika ba.
Masha Allah.
Wannan shi ya sabbaba wannan fitintinu.
Alhamdulillah.
To Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin, amin, malam, mun gode ƙwarai.
So a dai haƙuri ya fi dukkan wani mataki.
Masha Allah. Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana.